Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gana da majalisar yaƙin ƙasar da kuma ministocin gwamnatinsa domin tattaunawa kan yarjejeniyar ceto mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza. Ana tunanin cewa yarjejeniyar, wacce Qatar ke shiga tsakani, ta samu goyon bayan duka jami'an tsaro da na leƙen asirin Isra'ila. Idan har an cimma yarjejeniyar, Hamas za ta sako kashin farko da ake tunanin za su kai mutane 50 a cikin sa'a 24.
If they are ready today for a release, it's because we have said for weeks now that we.
Ɗaya daga cikin masu ba Prime Minister Netanyahu shawara kenan, Mark Regev, yake cewa idan sun amince su sako waɗanda suka yi garkuwa da su, mu ma mun amince da tsagaita wuta na wani lokaci. Prime Minister Lebanon Najib Mikati ya zargi Isra'ila da kashe 'yan jarida biyu da gangan a wani mataki da ya kira na ƙoƙarin da Isra'ila take na danna kafofin yaɗa labarai masu sukarta. Mai bayar da rahotanni da mai ɗaukar bidiyo na wani gidan talabijin na Lebanon ɗin Mayadin ne suka mutu sakamakon wani harin da Isra'ila ta kai ta sama a kudancin Lebanon ɗin. Kamfanin dillancin labarai na Lebanon ɗin ya ruwaito cewa mutum na uku da harin ya faɗa mawa shi ma ya rasu. Majalisar Dokokin Afirka ta Kudu ta yanke hukuncin rufe ofishin jakadancin Isra'ila da ke birnin Pretoria tare da dakatar da duk wata hulɗar diflomasiyya har sai Isra'ila ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta tare da hawa teburin sasanci. Jam'iyyar ANC mai mulki, wadda take da rinjaye a majalisar dokokin ƙasar, sun yi kwatanta gwagwarmayar Falasɗinawa da irin wadda Afirka ta Kudu ta sha lokacin da suke fafutukar neman 'yanci.
Before the vote, Israel had recalled its ambassador for what it
Wakilin BBC ya ce gabanin kaɗa ƙuri'ar, Isra'ila ta yi wa jakadan ta kiranye inda ta ce za ta tattauna da shi. To, kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kamfanin Microsoft ya ce zai biya duk wani tsohon ma'aikacin OpenAI da ya yanke shawarar dawowa wajen su aiki daidai yadda ake biyan su a inda suke a baya. Hakan na zuwa bayan da yawancin ma'aikatan kamfanin ƙirƙirarriyar fasaha na OpenAI suka yi barazanar aje aikinsu idan kamfanin bai mayar da tsohon shugabansu Sam Altman bakin aiki ba. Shugaban sashen cinikayya na kamfanin ya ce ma'aikata sama da 700 ne suka nuna goyon bayan su ga Mr. Altman. Rahotanni na cewa kamfanin na Microsoft na ɗaya daga cikin manyan masu hannun jari a kamfanin na OpenAI. Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta ce turmutsutsun da aka samu a filin wasa na Brazzaville ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 37 tare da jikkata wasu da dama. Lamarin ya faru ne a wajen tantance matasa 'yan shekara 18 zuwa 25 domin shiga aikin soji. Rundunar sojojin ƙasar ce ta sanar da za ta ɗauki matasa 1,500 aiki.
Officials haven't yet said what caused the tragedy. There are unconfirmed.
Wakilin BBC ya ce hukumomi ba su bayyana dalilin faruwar lamarin ba, sai dai wasu rahotanni da ba a tantance ba ko ba a tabbatar ba na cewa tun daren jiya matasan suka yi dandazo a filin wasa domin samun shiga cikin waɗanda za a tantance a yau. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
An gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni, inda Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gana da majalisar yaƙin ƙasar da kuma ministocin gwamnatinsa domin tattaunawa kan yarjejeniyar ceto mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza. Ana tunanin cewa yarjejeniyar, wacce Qatar ta shiga tsakani, ta samu goyon bayan dukkan jami'an tsaro da kuma na leƙen asirin Isra'ila. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Yayin da yake magana a fadar White House, shugaban Amurka Joe Biden ya nuna ƙarfin gwiwarsa game da yarjejeniyar.
Been working on this intensively for weeks, as you all know.
Ya ce, kamar yadda duk kuka sani, mun shafe tsawon makonni muna ta aiki tukuru game da wannan. A baya-bayan nan, na yi magana game da duka waɗannan mutane biyu, Firaministan Isra'ila Netanyahu da Sarkin Qatar. Yanzu tawagata tana yankin, tana kai komo tsakanin manyan biranen. Yanzu muna gab da cimma wannan buri. Za mu dawo da wasu daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su gida nan ba da jimawa ba. Amma ba na son yin wasu cikakkun bayanai saboda ba a kai ga yin komai ba har sai komai ya kammala.
Because nothing is done until it's done.
Bayan ziyartar dakaru a kudancin Isra'ila, ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant ya shaida wa manema labarai cewa duk wata yarjejeniyar fursunonin yaƙi za ta buƙaci yanke shawarwari masu tsauri da za a yi.
אנחנו מביאים צעד אחר צעד להכרעת החמאס.
Ya ce muna bin komai daki-daki game da kafiyar ƙungiyar Hamas, tare da kawo batun dawo da waɗanda aka yi garkuwa da su gida kusa-kusa. Ina ga za a buƙaci matakai masu tsauri da muhimmanci nan da kwanaki masu zuwa. Babu wani lokaci a wannan yunkuri. Kwanaki 45 da bana tunani game da waɗanda ake riƙe da su, da kuma bana ganin fuskokinsu a idanuna ba.
את הפנים שלהם.
Yayin da take magana da BBC, daraktar tsare-tsare ta ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch, Sari Bashi, ta yi cikakkun bayanai game da Falasɗinawan da Isra'ila ke riƙe da su.
Right now, the Israeli military is holding nearly 7,000 Palestinians in detention or in.
Ta ce yanzu haka rundunar sojin Isra'ila na tsare da Falasɗinawa kusan 7,000, sun kuma ƙunshi mata 200 da ƙananan yara 60. Ana riƙe da waɗannan mutane ne a ƙarƙashin tsarin dokar soji, don haka suna fuskantar dokar sojin da ake amfani da ita a gaɓar yammacin kogin Jordan. Kuma akwai ƙarin wasu mutane 100 daga Gaza waɗanda su ma ake tsare da su a wani ɓangare na abin da Isra'ila ke kira dokar da ta amince tsarewa ba tare da yin shari'a ba.
Without trial.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To a yau ne manyan hafsoshin tsaron Najeriya da shugaban 'yan sandan ƙasar suka bayyana a gaban majalisar wakilan ƙasar, wanda suka yi ma majalisar bayani kan halin da ake ciki game da tsaro da irin ƙalubalen da suke fuskanta. Honorable Alhassan Rurum na 'yan majalisar wakilan Najeriya ne da ke shugabantar kwamitin sojin sama a majalisar, ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani yadda zaman ya kasance.
An tsara ne a tattauna da su a 'yan ƙasa su san halin da ake ciki, musamman abin da ya shafi harkoki na tsaro, a yi musu tambayoyi, 'yan majalisa su musu tambayoyi akan irin abubuwan da yake damun wannan ƙasa a ɓangaren tsaro, su kuma a ji irin bayanan da za su gabatar. Kuma dukkanin masu girma 'yan majalisa yawanci da ni ɗin nan kaina kuma sun faɗi irin 'yan matsaloli su ma da suke ganin ya kamata majalisa ta tsaya ta sake duba.
Kamar wane matsaloli ne wayannan?
Babban matsala ita ce kusan ta rashin cikakkun kuɗaɗe, musamman a yadda suka faɗa, saboda yawancin abubuwan da suke sayowa da makamai yawanci a ƙasashen waje ake siyo su, kuma yawanci za a ga kuɗaɗen cikin akan dala ake siyo su ko kuma pound sterling, wadda duba da faɗuwar darajar naira ya sa ko da nawa majalisa take ganin ta ware wa ɓangaren tsaro, misali idan aka canza kuɗin cikin zuwa dala sai ga abubuwa ɗin kuma sun zama ba a samu wani biyan buƙata da ake so ba.
To amma kamar wanda duba majalisa ta yi wannan koke nasu, duk da irin kuɗaɗe da gwamnatocin baya suke cewa sun kashe wajen samar da makamai da za a tunkari wannan matsalar tsaro?
Eh, an yi wannan yawanci da yake yawancin su duk kusan sababbi ne, har yanzu ba kasafi ɗaya da suka gudanar da kansu. Majalisa ta yi musu tambaya akan waɗannan ɗin da kuma cewa a baya an shawa da manyan kuɗaɗe ɗin akan al'amura na tsaro, domin majalisa ba ta taɓa yin ɗan gushe wajen biya musu buƙatunsu ba, wadda kuma an yi matuƙar tattaunawa a kai, kuma kusan in ce an kai ruwa rana, domin wasu amsoshin da aka bayar yawanci 'yan majalisa ba su gamsu da su ba. Sojojin sama su ma sun yi magana akan man da suke amfani da shi na jirgin sama da yake suna siya akan kamar ₦400 a lita, da kuma ya kai 1,000 da wajen 300, da kuma yawancin ƙarancin su kansu ma'aikata ɗin, da kuma yadda za a ci gaba da tabbatar da cewa ana kyautata ma waɗanda suke aikin a yanzu.
Duk da wannan yaƙi da suke yi, amma ana 'yan bindiga da kuma masu 'yan Boko Haram na ci gaba da ayyukansu da kai hare-hare da ɗauke mutane.
Duba da irin matsalolin da ƙasar nan take ciki da kuma makamai da yawa a hannun waɗannan 'yan ta'adda, sannan kuma da baragwiɓi da ake samu cikin mutane masu ba su information sakamakon kuɗaɗe da suke alƙawarantawa yawancin mutane, ana samun zagon ƙasa. Sannan kuma sun koke da cewa girman Najeriya yana da yawa, su kuma kusan irin mutanen da ake da su a ɓangaren tsaron yawansu bai kai ya kawo ba, za su iya kasancewa suna ko ina ba.
Me halartar manyan hafsoshin tsaron nan da kuma shugaban 'yan sandan Najeriya ke nufi ga majalisar da kuka matsa cewa sai sun zo ɗin?
Na farko dai su ƙara sanin cewa al'ummar ƙasa, musamman 'yan majalisu masu wakiltar mutane, abubuwan nan suna damun su, kuma ya zama wajibi su san ana sane da su, kuma a dinga sa musu ido, kuma a dinga musu tambayoyi, musamman akan irin kuɗaɗe da ake ware musu da kuma irin ƙoƙari ko rashin haka da ake ganin suna da shi, wadda idan ya kasance ba a samun wanda zai dinga cewa ya kai kaza ko kuma baka yi abin da ya kamata ba, to ka kusan mutum zai miƙe kafarsa ne.
To, har ila yau dai a Najeriya, Majalisar Wakilan ƙasar ta gayyaci ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya guda 83 yayin da ta fara bincike kan zargin almundahana na sama da naira biliyan 447 na kuɗaɗen cutar corona daga shekara ta 2020 zuwa 2022. Rahotanni sun nuna cewa akalla 22 daga cikin ma'aikatan sun sami kuɗaɗen ne a cikin shekara ta 2020. Ga ƙarin bayanin da Honorable Baffa Aliyu, ɗan majalisar wakilin Najeriya, ya yi man a hirar da muka yi da shi ta wayar tarho.
Na daidai abin da ya faru shine akwai motion da ɗaya daga cikin mu yayi cewar a yi bincike akan yadda aka sarrafa kuɗaɗe na COVID-19, saboda a sami tabbacin cewar kuɗaɗen nan da aka yi amfani da su an yi amfani da su, wadda kuma ɗaya daga cikin ayyuka ne na majalisa ta yi wannan bincike. To da aka yi, sai aka tura wannan a kwamitoci, wadda kwamiti ɗaya daga ciki shine kwamiti na public account, wadda take da hurumin binciken duka. An kuma gayyato MDS ɗin nan. Dalilin da ya sa gayyato su shine irin zunzurutun kuɗaɗe da aka bayar. Akwai tallafi da aka bayar, akwai kuɗaɗen magani, akwai kuɗaɗen vaccine da sauransu. To shine aka ce a fara binciken MDS.